Ni ce Bilkisu Abdulkarim 'yar Tsamiyar Jino. Domin Allah, in za a tsai da wani ya ga yadda zaɓe ke tahiya, wallahi a nan wurin ba wanda ya ce a zaɓi PDP, a zaɓi APC ko PDP, ba shi. Wallahi zaɓe tahiya yake daidai wa daida.
Duk wanda Allah ya ba, Ubangiji Allah ya sa ya kamanta mana gaskiya. Mu muna wakiltar PDP ne.
Dalhatu Shehu of APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared winner and is returned elect.
Honorable Shehu Dalhatu Tafoki ya zama ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kankara, Faskari, Sabuwa bayan kammala zaɓen cike gurbi. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar da cewa Honorable Shehu Dalhatu Tafoki na jam'iyyar APC shine lashe zaɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kankara, Faskari, Sabuwa a ranar Asabar 3 ga watan 2 shekarar 2024. Ɗan takarar na jam'iyyar APC ya yi nasara, inda ya samu ƙuri'a 40,807, yayin da ya doke abokin hamayyar shi na jam'iyyar PDP, Honorable Jamilu Lawan, wanda shi aka fara rantsarwa kafin daga kotu ta ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba. Sannan ta bayar da umarnin a gudanar da zaɓen a wasu rumfuna guda 20, inda bayan kammala zaɓen Honorable Jamilu ya zo na biyu da yawan ƙuri'u 49,067. Global Media Crew ta zanta da wasu daga cikin ɓangarorin jam'iyyun, inda suka bayyana ra'ayoyinsu akan yadda zaɓen ya gudana.
Tattaki mun taho nan saboda nuna kishinmu na jam'iyya da kuma nuna ƙara goyon bayanmu da mai girma gwamna Dr. Umar Dikko Radda, saboda shaida cewa jam'iyyar mata nasara. Dama dai ɗan gibin da aka samu da yasa za a yi wannan zaɓen kaɗan ne, kuma wasu matsaloli suka sa ba a yi ba. To amma yanzu da za a yi, za ta ba da dama gaskiya ta yi halinta, kuma insha Allah muna kyakkyawan zato za mu yi nasara wannan zaɓen da izinin Allah.
Me gamsuwa ka da wani zaɓen ke tafiya?
To, kaga ga dai nan wurin mazaɓa, mutane suna zuwa suna zaɓen su cikin kwanciyar hankali, ba tashin hankali, ba wata hayaniya. So ai ban ga abin da zai sa mu tunanin ko muna kyautar da zaton cewa mu za mu yi nasara, saboda muna ganin yadda sha'anin trend ɗin zaɓen ke zuwa.
Mu ma dai ga mun shigo kuma mun ga al'amura kamar kala huɗu. Na farko dai, al'umma suna da bambancin ra'ayi na yau da kullum, saboda sun ga yadda gwamnatin APC take masu a wannan yanki, musamman na rashin tsaro. A kwana 2 da suka wuce da muka shigo nan, tun da muka baro babban titi, al'umma sun taho kamar siyasa sabuwa ce aka dasa. Amma kuma duk da haka APC ita ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta shiga gida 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 tana yin roƙon alfarma, domin shi zaɓe alfarma ne. Kuma kai da kanka yadda ka ga wurin nan ya yi cikar ɗango, ka san cewa lallai al'umma sun amshi kira. A musamman yadda mai girma Dikko Radda ya shigo da kanshi, ya ji yadda suke ta kira sai Radda, sai Radda, saboda wannan tsaro. So waɗannan abubuwa guda uku da nake faɗa maka, da kuma su kansu mutanen da suka cewa akwai amfanin cewa a yi APC, wannan ya sa su ma sun fito.
Yanzu cikin hukuncin Allah ga mu a garin Tsamiyar Jino, kuma wannan akwati mai lamba 001 ga yanan kamar yadda ka gani, mutane ana ta accreditation suna jefa ƙuri'a, kuma ga jami'an tsaro nan, ga wakilan jam'iyyu nan, kowa yana nan, ba wanda ya kori wani, ba wanda ya tsangwami wani. Mutane sun fita tun jiya ko shekaran jiya ko satin da ya wuce ko wata ɗaya da ya wuce, sun nemi alfarma wurin al'umma da ke wannan mazaɓa, kuma alhamdulillah mutane sun amsa alfarmar da aka nema tasu. Ga yanan sun fito, don ko ana general election ma ba sun ce ma turn out din ba a taɓa samun turn out kamar haka ba ana general election. Amma kaga by election ne, ga mutane kowa ya fito yana ƙoƙarin ya jefa ƙuri'a shi, ya tabbatar da ya aje nauyin da ke kan shi a matsayin shi na ɗan ƙasa. So muna godiya.
Mutane sun fito kwansu da kwarkwatarsu suna zaɓen wannan zaɓen cikin lafiya, ba wani hada, ba tarzoma, ba wani abu da za ka gani wanda zai tada maka hankali. Kuma wannan ina ganin ya danganta ne ga shigo mai girma gwamna da ya yi masa alƙawura na ayyukan da ya ce zai musu, kuma sun tabbatar da zai cika.
Wannan abin da ɗin na jin za a yi masa wani abu da cika alƙawuran da yake yi dan gaskiya nan mun samu tarba, an mana baishi ƙwarai da gaske. Wasu ba sun ba mu abinci don su nuna mana yauƙi yadda za su zaɓi jam'iyyar mai ta APC.
Kuma mu ba mu zo da rigima ba, kuma mu dama ba rigima muke so ba. Duk wanda Allah ya ba, Ubangiji Allah ya sa ya kamanta mana gaskiya. Mu muna wakiltar PDP ne, mu kuma ba da fitina muka zo ba, saboda fitina na haddasa zaɓe ya tsaya, fitina na haddasa ma a tashi ba a gama ba, kuma fitina na sawa a candawa mata ƙwaƙwalwa akan ra'ayin da ba su niyya ba.
Ni ce Bilkisu Abdulkarim ya Tsamiyar Jino. Domin Allah, in za a tsai da wani ya ga yadda zaɓe ke tahiya, wallahi a nan wurin ba wanda ya ce a zaɓi PDP, a zaɓi APC ko PDP, ba shi. Wallahi zaɓe tahiya yake daidai wa daida. Wanda bai san inda zai sa bane, tsofaffi ake cewa me yake ra'ayi a sanya mai. In ya ce tsintsiya, za a nuna mai a ce to tsintsiya ya ce ya sanya. In ya ce lema yake so, za a nuna mai lema ya sanya. Domin Allah, ba hayaniya nan wurin, ba katsaniya a wannan zaɓen.
Zaɓukan an gudanar da su a rumfuna huɗu da ke mazaɓar Daudawa da ke ƙaramar hukumar Faskari da rumfuna 16 da ke mazaɓar Tsamiyar Jino da ke ƙaramar hukumar Kankara. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Umar Ajiya, Mobile Media Crew.